Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC, ya bayyana cewa tashi da azumi kada Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kamar yadda yake a shafukan sada zumunta, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya umarci 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano da cewa su tashi azumi gobe saboda kada Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC. A cikin daren ranar Talata ne shugaban jam'iyyar APC na Kano ya umarci 'ya'yan jam'iyyar su da su tashi da yin azumi, kamar yadda Rariya Online ta bayyana. Hakan ya biyo bayan jita-jitar cewa jagoran ƙungiyar Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, wadda ya tayar da hankalin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, inda suke bayyana cewa aikinsu zai tashi a banza idan Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Katsina tare da ƙananan hukumomin 34 sun kashe naira biliyan 36.8 domin tunkarar matsalar rashin tsaro a faɗin jihar. Mataimakin gwamnan jihar Faruk Lawal Jobe ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da aka gudana a ranar Talata. Ya ce adadin kuɗin da aka kashe su ne tun daga lokacin da wannan gwamnati ta hau mulki zuwa yanzu, kamar yadda Premium Times ta tabbatar. Ya bayyana cewa an kashe kuɗaɗen wajen sayen motocin yaki masu sulke guda 10, motocin Toyota Hilux guda 65 da kuma baburan nauyin Dailon guda 700. Sayan kayan yaki na musamman guda 1,900 don fara aikin rundunar Sea-Watch wadda gwamnati ta kirkiro don tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Bayan alawus na kowane wata ga membobin 'yan sa-kai 1,500, ƙungiyoyin tallafi na al'umma 1,279, shugabannin unguwanni 6,652, limamai 2,515, masu kiran sallah 2,515 da ma'aikatan limamai 2,515. Ɗaukar ma'aikata, bayar da kayan aiki da horo ga rukunin farko da na biyu na jami'an rundunar Sea-Watch. Ba da horo ga masu aikin sa-kai 1,100 daga ƙananan hukumomi takwas da ke fama da barazanar 'yan bindiga, in ji Faruk Lawal Jobe. Faruk Lawal Jobe ya kara da cewa gwamnati ta kashe naira miliyan 985.9 kan kuɗin magunguna, taimakon kuɗi da sauran nau'ikan taimako ga waɗanda suka fuskanci hare-haren 'yan bindiga. Ya bayyana cewa mutane 2,286 ne suka amfana da wannan tallafi zuwa yanzu. Ya kuma ce an ɗauki jami'an runduna Sea-Watch 1,466 a matakin farko, kuma an tura su zuwa ƙananan hukumomi takwas da ke sahun gaba wajen fama da matsalar tsaro. Waɗannan ƙananan hukumomi sun haɗa da Dandume, Faskari, Kankara, Ɗan Musa, Batsari, Jibiya, Sabuwa da Safana. A mataki na biyu, an tura jami'ai 550 zuwa ƙananan hukumomi 10 masu fuskantar barazana: Bakori, Musawa, Malumfashi, Ɗanja, Funtuwa, Matazu, Charanchi, Batagarawa, Kurfi da Dutsin-Ma. Mataimakin gwamnan ya kara da cewa an ɗauki mafarauta 200 domin kara ƙarfafa aikin jami'an tsaro. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.